Dawowa, sannunku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci da shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan manya-manyan gwaraza, ko mu ce zakuna biyu da suka fito domin neman Najeriya a zaɓe na shekara ta 2019, wato Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da kuma mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Kada ku manta dai za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin tofa albarkacin naku bakin ta kan lambar mu kamar haka: 00249183444688. Sai mun ji daga gare ku. Malamin Sha'u, na dawo gare ka. Ɗazu ka kwararo bayani, sai kuma muka tafi hutu, gashi Allah ya dawo da mu. A za mu so mu ji menene abin da ya kamata mu sani, musamman na dangane da abin da ake zargin gwamnatin ta Muhammadu Buhari da shi na tafiyar hawainiya da take ga duk ayyukan da ta ɗauko. Duba da cewa yanzu kamar maganar tsaro, an toshe can, can ya ɓarke, an liƙe can, can ya kuma buɗewa. Za mu so mu ji daga bakinka.
Gaskiya ne. So abubuwan da ake ce na tafiyan hawainiya ba tafiyan hawainiya ba ne. Yana musu kallo ne da kallo na basira, a gani ya za a ɗauki can a yi magani shekara, a ɗauko can, a ɗauko can, a ɗauko can, ba a gama ba kuma sai ka ga dare ya yi.
Aikin ya yawa kenan.
Aikin ya yawa, ya zo a kasa gama su. Ka riga ka san da siyasar Najeriya take.
Na'am. To kafin mu ji siyasar Najeriya, a yi mana afuwa, za mu ji wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Sai dai ba ma jin ki sosai, ki dan ɗaga murya kaɗan. Da wa muke tare? To muna godiya. Da wa muke tare?
Hello?
Muna tare da ke.
Hello?
Muna tare da ke. Da wa muke tare? To ina ganin mun rasa wannan layin, sai dai da fatan za ki sake kira domin bayyana albarkacin bakinki. A Malamin Sha'u, muna jin ka. Kamar yadda siyasar Najeriya
So yanayin da siyasar Najeriya take, yau sai a ce ni dan APC ne, kai kuma dan PDP ne masalan. Sai na ɗauko hanya daga Kano ina son kai ta Kaduna. So sai a wayi gari na faɗi a zaɓe, ko kuma tenuwa na ya ƙare, ban ƙarasa wancan aikin ba. Kai da ka zo ba za a ƙarasa ba, sai a ɗauko wani sabo. Kuɗin can kuma an riga an yi releasing ɗinsu, an fitar da su.
An fitar da su.
Sai ya ƙarshe wani ɓarahon ne da wani za su haɗu a kwashe wancan kuɗin.
Ga kuma hanyar an ɗauko.
Ga kuma hanya an ɗauko ta ba a ƙarasa ta ba.
ko aikin an ɗauko ba tare da an gama.
Mun ga abin da Obasanjo yi nan ta lokacin da ya zo. Akwai ayyukan da Abacha ya faro su. Abacha Allah ya ɗauki rayuwar shi, bai gama su ba. Obasanjo bai yi su ba, saboda yana adawa cewa Sani Abacha ya saka shi a prison. Don haka wannan adawa ta hana shi bai karasa ba.
Sai ya kau da kai ga
Mun ga abubuwan da suka faru a jihar Kano tsakanin Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau. Akwai abubuwa na alkhairi wanda Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauko su. Akwai wannan asibiti wanda kwanan nan mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kammala. Tun lokacin Shekarau aka fara gina asibitin Giginyu. Amma saboda adawan siyasa, duk ayyukan da Kwankwaso ya yi su, ya ƙi lura da wannan ayyukan, ya gane cewa wannan ayyukan fa ba fa shi wancan Malam Ibrahim Shekarau za su amfana ba, talakawa za su amfana da wannan aikin. Ba za a karasa ba. Su kaga ba amfani a ɗauko wancan, a ɗauko wancan, a ɗauko wancan. A bi su a hankali.
To ina ganin kafin mu bi su a hankali, bari mu ji wanda yake kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam, jika liman.
Barkanki da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare?
Barka ka da Allah ya taimaka mana, Allah Ubangiji ya mana zaɓi na alheri ya
Amin ya Allah. Amin, amin. Da wa muke tare?
Muna kallon ku, muna jin hirar da kuke yi, muna jin daɗi ya rabbul alamin. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin, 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 amin. To muna godiya sosai.
Mu abin da za mu yi ta addu'a kawai su daga ƙasar Saudiya, Abu Muhammad. Abin da za mu yi ta addu'a, Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaba na gari mai addini wanda ya san haƙƙin talakawa ya rabbul alamin.
Amin. Amin. Amin, amin.
Allah Ubangiji kuma ya ba mu zaman lafiya da wadata a ƙasashenmu na musulmi, mu dukan mu gabaki ɗaya.
Amin. To Ummi Muhammad, kamar yadda kika ji, shirin namu na yau yana tattaunawa ne kan waɗannan wato ainihin gwaraza guda biyu, mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da kuma shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Kina da wani ra'ayi akan wanda kike ganin ya fi kamata ya jagoranci Najeriya a zaɓen shekara ta 2019 da za a gudanar nan gaba kaɗan?
Abin da nake gani, mutane, Allah Ubangiji ya riga ya gabatar da abin da ya gabatar akan shugabanni, ko ba haka ba?
Na'am.
Duk wani abu da ake cece ku ce ne ake yi kawai. Allah Ubangiji shi ya barwa kan shi sani, amma ni gani nake yi. Ka duba shekarar da shugaba Wannan na ƙasar Chadi ya hau ya shiga sarautar Chadi.
Na'am.
A yaya ya shiga ya karɓi mulkin ƙasar? Eh, amma da aka bi a hankali a hankali a hankali, yanzu Chadi, masha Allah tabarakallah, ka leƙa ka gani yadda take.
Na'am. Kenan kina ganin tafiyar hawainiya da gwamnatin Muhammadu Buhari take shi ma kamar wani abu ne wanda nan gaba za a iya yin alfahari da abin da gwamnatin ta yi?
Insha Allah, ni da ina ganin an bi abin a hankali, Buhari zai warware komai da komai.
Na'am. To muna godiya sosai.
Eh, amma kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya mana zaɓi na alheri.
Amin ya Allah. Amin amin. Ummi Muhammad, muna godiya sosai da fatan zaki ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa.
Amin amin. Allah Ubangiji ya tashe mu lafiya.
Amin amin. Mun gode sosai. Mun gode.
Allah ya albarka, Allah ya albarkace mu, ya albarkaci ƙasar mu ya rabbul alamin. Allah ya ba mu zaman lafiya da wadata.
Amin amin. Amin. Mun gode Ummi Muhammad.
Sai an jima.
To mun gode, sai mun sake jinki. Ah, Malamin Sha'u, na dawo gare ka. Kana cikin magana sai kuma Ummi Muhammad ta shigo, ita ma dai tana kan ra'ayin cewa idan an ci gaba da tafiya sannu sannu ba ta hana zuwa. A Malamin Sha'u, ba ka ganin cewa Najeriya ƙasa ce wadda take da kuɗi wanda za a iya gudanar da ayyuka ba tare da an dinga yin tafiya irin ta hawainiya kamar yadda shi shugaban Muhammadu Buhari yake jan ƙafa ba?
Najeriya ƙasa ce wanda Allah ya azurta ta da komai da komai, duk wani abu da ake buƙata na rayuwa a duniya Allah ya bamu. Amma sai dai akwai abu ɗaya wanda kai baka faɗa ba.
Na'am.
Ƙasa ce wanda Allah ya jarabce mu da shugabanni marasa gaskiya, marasa adalci, barayi, wanda muna da akalla muna da mutane miliyan 180 ko abin da ya sama da haka.
Na'am.
Amma 'yan kalilan ne suke amfana da arzikin ƙasa
gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ba don komai ba saboda azzaluman shugabanni da Allah ya dinga jarabta mu da su a baya.
Na'am.
Abin da za ka lura a cikin tafiyan shugaba ƙasa Muhammadu Buhari, duk wanda ka ga yana bin shi ba yana bin shi don kuɗi ba ne.
Na'am.
Duk wanda ka ga yana bin shi har ta kai ga saboda soyayya da talakawa suna nuna masa, har na ce 'yan Buhari a duhu.
Saboda soyayya.
Eh, yau ko a ce 'yan Buhari a ƙida, shi kaɗai ya ishe ka alfahari da irin jama'an da ya tara a garin Kano, wanda kuɗi bai tara wannan jama'a.